Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Bismillah kaliki sarki mai yaye damuwa. Allah kai na nufa ka iya mani ga wata damuwa. Zan waƙe Muhammadu sirrin la hasken rayuwa. Wannan da babu tamkar shi dukkanin wata duniya. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Sarki ka ƙara salatuka ga Muhammadu annabi garkuwa. Alaye duka sa da sahabu ba wata damuwa. Har ma da shurfa ‘ya'yan faɗi magarkuwa. Ban mance auliya shana Tijani na manzan Allah. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Assalamu alaika barama, ga wani saƙon gaisuwa. Zuciya ta ce a gaya maka tabbas ta ya mintuwa. Kaunar da kake yi wa Mamudu abincin rayuwa. Shi yasa na ɗan fake a gidanka shehu ka ban ruwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. To ga wani salihi da ya zo ya yi gudunmuwa. Ya ce a faɗa muku to yau dai ba wata damuwa. Tun mai san annabi da gaske ya fita ɗimuwa. Ya shehu Atiku muna nan da kai ya garkuwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Assalamu alaiki Fadima, autan nan ne ke zuwa. Yaro ɗan kankani mai baitin annabi garkuwa. Dan Allah sai ya dake gayawa annabi garkuwa. Auta aina shi ne ai tintini ba wata damuwa ala. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Assalamu alaika annabi, da san sako ya isowa. Assalamu alaika annabi, ka taimaka kai mai isowa. Assalamu alaika annabi, da baitukanka na faso. Kai ne ke yaye damuwa, to yau ga wata damuwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, uwa. Ya hasken rabana, kai ne ka zamto kainuwa. Kai ne ka zo a nan kuma ga ka can mai wanzuwa. Ka zo a Muhammadu ɗan Abdu a wannan rayuwa. Ya ɗagun sayyada Amina ya ƙarin ƙaruwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, uwa. Haske na Ubangiji ka haske dukkan nahiya. Ni dai ƙauna nake akan ka bani da zuciya. Domin maula nake ƙaunar ka ƙaran zuciya. In tabbata naka dayiman annabi hasken rayuwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce. Ya kai ya kai ya kai, ina kuke kiwani ga sabon baiti ya faso. In dai ƙauna kuke ku taimaka ku yi mai iso. To ku buɗe kunnuwa ku ji saƙon abin da ya kunso. Zancen Mahmudu ne adalin da ya haskaka rayuwa. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Eh, farko dai annabi bawan Allah ne kun sani. Sarkin dukkanin wanda ba Allah ba kun sani. Mai adalci yake baya cuta su sun sani. Hadarin shirya yake zo riƙe shi ka wanke damuwa mara. Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa. Jin daɗin duniya shine zuciyarka da annabi. Yau kuncin duniya.
Zuciyarka ce ba annabi. Wahala ta tabbata gun wanda yake kin annabi. Ya zamto munkiri, ku guje shi a wannan rayuwa.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Wanda bai so ɗa ba bai san daɗin soyayya ba. Kowa ka bi nan gaba zai ce maka shi bai san ka ba. Bayan ka ɓata shekaru ka mai so fiye uba. Yau rana asaka ya ce shi wai bai san ka ba.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Haka zalika ko mace ka so ta kana ta gudunmuwa. Wata rana za ta ce kai malam ka cika damuwa. Haka ke ma za ki mai soyayya fiye da rayuwa. Wata ran zai kasa share maki kukanki a rayuwa. Hala.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Malam, ɗau zuciyarka ka baiwa Muhammadu garkuwa. Malam, ɗau natsuwarka ka baiwa Muhammadu garkuwa. Malam, ɗau dukiyarka ka baiwa Muhammadu garkuwa. Sharewa ne a wane shi waye ranar tsayuwa.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Wai su manufar su dukiya ce, jin daɗin rayuwa. Wasu ko manufar su mata ne, jin daɗin rayuwa. Wasu ko burin su su tara gidaje a rayuwa. Tur da wannan lissafi, mai yi yau ya shiga damuwa.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Malan, saka natsuwa ka ƙara fahimtar rayuwa. Rayuwa ba annabi yau kan ta zamto mutuwa. Tsantsar ƙauna ake sai ka ganka kana da natsuwa. Ai so samu yake in na annabi ne ba damuwa.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Komai an tattare an baiwa Muhammadu kulliya. Shi ko kwaɗayin yake duk mu gane hanyar gaskiya. Baya kyarar ɗayan mu, gaba ɗaya mun zamto ɗaya. Ku tuno sauran mana in kuna buƙatar gaskiya.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Ya sha fama a kan mu ta hanyar sanya zuciya. Da abun ya citira ya ɗauki takobin gaskiya. Ya tsara munafukan da suke kin a tsayi da gaskiya. Duk cetonmu ne la ilaha illallah garkuwa annabi.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Kuma shi yayi rayuwa ba ci ba sha sirkin Ali. Ya je kogo yana bautar Allah, ku ji adali. Kuma shi ne Rabbu yayi wa bushara ya mai kyan hali. Zauna Mahmudu ba dan ka sha wahala na yi kawa.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Allah dan annabi ka bar ni da ƙaunar annabi. Allah dan Fadima ka bar ni da ƙaunar annabi. Allah dan salihan bayinka ka ƙaran ladabi. In zamto mafi mai koyi da sunnar garkuwa Ahmad.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Allah, dubban salatin da kake yi yanzu kara su ga annabi shugaban da ya zo ga tagun insu. Har ma da dukan halittar ɓoye da fili dukansu. Mahamudu ya zamto garkuwarsu a wannan rayuwa. Manzala.
Ya annabi, ka zamo haske na dukkan rayuwa. Rayuwa in babu shi kai yau mutuwa ce, yan uwa.
Bisalam, zan dakata don ba ilimi guna ƙwarai. Ɗagun Usmani ne ya yi baitin autan zakirai. Isini ce ɗayiru ga faɗi madan ko baburai. Sai na yo baituka ga Muhammadu Hasken rayuwa. Daga halara ta Shehu Atiku direct, annabin dai, annabin dai, annabin dai.